Shi ne zai gyara rayuwar mu.
Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu. Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu.
Mu bar raina kankana na amfani cikin jikin mu. Lemo, abarba, gwanda na amfani a rayuwar mu. Salak, siri haɗa ayaba na amfani a jikin mu. Zogale ko yakuwa in mun ci
zai gina duk jikin mu. Abincin mu maganin mu.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Abincinmu Maganinmu. Amma kullum ni ne mai gabatar da wannan shirin, sunana Tijjani Shehu Yahaya. Kamar yadda muka saba a kowane sati, yau mun kawo muku wani ɗaya daga cikin kayan abinci da muke amfani da shi a gida, wanda kayan lambu ne, ko kuma in ce mun ma ɗauke shi dai abinci sosai a gidajenmu wanda muna amfani da shi, wanda yau muna da baƙo na musamman wanda zai mana bayani akan amfanin shi wannan abin da za ku gani, wanda kuke gani a gabanmu, wato kuɓewa. A kamar yadda muka saba, kafin mu tsunduma mu faɗa cikin shirin, za ku ga kaɗan daga cikin wasu bayanai da za mu kawo muku akan kuɓewa.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu.
Kuɓewa. Kuɓewa tana cikin dangin shukoki masu fulawa. Kuɓewa ta samo asali ne daga yankin Afirka ta Yamma, Ethiopia da kuma yankin kudu na Asiya. Ana noman kuɓewa a ɓangaren duniya da suke da zafi. Sannan kuɓewa, da Turanci okra, ta samo asali ne daga yaren Igbo wanda suke kiranta da okuru, wanda a nan ƙasar Najeriya ake kiranta da okro, amma Turawan Ingila na Amurka suna kiranta da okra. Ana noman kuɓewa ko da yaushe a shekara a ɓangarorin da suke da zafi a duniya. Kuɓewa takan yi tsaho na kusan mita 2. Ganyen kuɓewa yakan ɗan yi tsaho kusan santimita 10 zuwa 20, sannan ya ɗan yi faɗi. Kuɓewa ta fi kowane ɗan tsiro daɗin nomawa a ɓangaren da suke da zafi. Kuɓewa tana da dangi ko iri guda biyu, akwai koriyar kuɓewa, akwai jar kuɓewa. Kuma duk yanayin nasu na koriyar da jar ɗanɗanonsu ɗaya ne. Idan aka dafa ta, za ta sauya zuwa koriyar kuɓewa. A ƙarni na 12 zuwa ƙarni na 13, a ƙarni na 12 zuwa na 13, kuɓewa ta shigo ɓangaren Egypt daga ƙasashen Larabawa, wanda masana sun ce su ma ƙasashen Larabawa daga yankin Afirka ta ɓangaren Ethiopia aka kai musu kuɓewar zuwa wannan ɓangaren, wanda daga nan ta fara watsuwa cikin ƙasashen duniya. Su kuma ƙasashen Turawa, wanda masana suka ce wani mutumi da ake cewa Spanish Moor shi ya ɗauki irin kuɓewa daga ƙasar Egypt ya kai ta ƙasar Spain, wato ɓangaren Turawa kenan. Kuɓewa ta shiga ƙasar Amurka a ƙarni na 16 lokacin cinikin bayi. Ƙasashen da suka fi noma kuɓewa a duniya su ne: na ɗaya ƙasar Najeriya, na biyu ƙasar Egypt, na uku India, na huɗu China, sannan na biyar ƙasar Amurka. Kuɓewa tana ƙunshe da sinadarai da dama waɗanda suke da amfani ga jikin ɗan adam, wanda suke ƙara gina jikin ɗan adam ko suke ƙara masa lafiya ko suke kare shi daga kamuwa da wasu cututtuka. Wayannan sinadaran dai su ne energy, carbohydrate, fat, protein, vitamins, mineral, ruwa da sauransu. Waɗannan abubuwan da kuka ji na kuɓewa ya yi mana nuni da cewa kuɓewa ma abincinmu ce ko maganinmu ce.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu.
To masu kallon mu, kun ga kaɗan daga cikin bayanai da su wanda na san sun gamsar da ku. Kafin mu shiga cikin shirin, yadda za ku ji meye amfanin kuɓewa ga jikin ɗan adam, wanda shi muka saba magana a cikin wannan shirin na Abincinmu Maganinmu. Amma kullum ina da bako na musamman da na gayyato wannan shirin, wanda zai mana bayani akan ita kuɓewa, amfaninta ga jikin ɗan adam da kuma lafiyar da take ƙara mana. Kamar yadda muka saba dai, bakon na musamman wanda kuka saba ganin sa ne yau da kullum, wanda an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Bismillah.
Assalamu alaikum. A kullum dai ni ne Nazir Ahmad Muhammad Sharifai, ma'aikaci a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ɓangaren girke-girken abincin marasa lafiya.
To masu kallon mu, kun ji sunan bakonmu na musamman da ya zo mana wannan fili wanda zai mana bayani akan kuɓewa. To kamar yadda muka saba ma Naziru, ba tare ɓata lokaci ba, za ka fara yawa masu kallon mu bayani akan ita kuɓewar ma mecece ma kafin mu shiga amfaninta ga jikin ɗan adam.
Assalamu alaikum.
Kuɓewa dai tana ɗaya daga cikin nau'in kayan abinci wanda muke amfani da shi, kusan za mu ce kayan lambu ce. Kuma tana fitowa ne haka kamar tana yin kara, ta yi tsayi, tana fitar da 'ya'ya a jikinta, kuma koriya ce. Sannan wacce ta fi amfani, wacce muka fi amfani da ita a koda yaushe, za ka samu ƙarama yarinya wacce bata riƙa ba, ta fi amfani kuma ta fi muhimmanci ga jiki akan wacce ta riƙa yadda ya kamata, kuma ta fi daɗin sarrafuwa. Turawa suka kiranta da lady finger saboda yanayinta ya kama da yatsan mace, saboda in ka kalle ta zaririya ce kyakkyawa. To Turawa suna kiranta da wannan. Kuma tana ƙunshe da sinadarai muhimmai waɗanda suke da amfani ga jikin ɗan adam kullum a kusan koda yaushe. Kaɗan daga cikin irin sinadaran da take da shi, tana da ƙunshe da sinadarin vitamin C da nau'ikan sinadarai na vitamin B, tana ɗauke da potassium, tana ƙunshe da calcium da su phosphorus, zinc da dai shauran waɗannan sinadaran muhimmai waɗanda suna da matuƙar muhimmanci a cikin jikin ɗan adam. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da ake kira kuɓewa.
Kamar yadda ka mana bayanin abubuwan da suka ƙunsa a jikin kuɓewa, kamar yadda ka saba dai masu kallon mu suna son su ji, to shi wannan duk abin da kake faɗa a Turanci ka faɗe shi. To ya kamata kai musu bayani da yadda za su gane. Ka ce calcium, potassium da shauransu, wayanda wani abubuwan kuma duk bamu da su ga yaren mu na Hausa. Ya kamata dai ka ɗan yi bayanin su sosai su gane.
To abin da dai za mu yi bayani a kai shine kamar waɗannan abubuwan duka da muka lissafa, sai dai mu faɗi muhimmancin su ita, tunda ita kuɓewar tana ɗauke da waɗannan sinadaran. Saboda a Hausa ba mu da waɗannan kalmomin inda za mu fassara su zuwa Hausa. Amma idan muka yi bayani amfanin ita kuɓewa a jiki da kuma amfanin su waɗannan sinadaran, to za mu fahimci menene ita ainihin amfanin ita kuɓewa. Daga farko dai ita kuɓewa idan ana yin miya da ita ko kuma a yanka ta haka da su albasa a soya a ci, ko kuma a haɗa da su carrot da shawarrakin kayan amfanin gona, ana amfani da su a ci haka. Ya danganta da inda mutum yake so ya sarrafa ta ya amfani da ita. Kuma duk yanda ka sarrafa ta kai amfani da ita, za ta samar maka da abin da kake buƙata. To irin amfaninnukan da muke samu a jikin kuɓewa, akwai na farko kamar ga mata waɗanda suke da juna biyu, tunda tana fitar da wani sinadari na folic acid wanda yana taimakawa sosai wajen ginuwar jaririn da yake cikin ciki, wajen kare shi garkuwa daga kamuwa da shauran cututtuka, da kuma shi kansa kwaroron da yake kai masa abinci. A wannan folic acid ɗin yana tsaftace shi, ya sa iska tana kwaranya da kuma dinga kai masa jini ko ina cikin jikin yaron. To wannan yana ɗaya daga cikin, to tana fitar da wannan sinadarin wanda yana da matuƙar muhimmanci ga mata masu juna biyu, don haka tana inganta lafiyar mata waɗanda suke da juna biyu. Sannan ga waɗanda suke da ciwon asma, yana da kyau su dinga amfani da kuɓewa, saboda lokacin da suke amfani da kuɓewa tana rage musu kaifin tashin ciwon nasu, attack ɗin. Ko da wasu lokacin zafi, idan zafi yayi zafi, za ga suna samun attack na asma, wasu kuma idan ƙura ce ko kuma lokacin sanyi. Ya danganta kowa da irin nau'in lokacin da yake samun attack ɗin na asma. To yin amfani da kuɓewa a rana, idan mutum ya amfani da ita, yana kashe wannan kaifin kamuwa, wannan samun wannan attack ɗin na ita asma ɗin. Haka zalika yana da kyau ake ba wa yara ita kuɓewa, saboda dai akan magana dai ciwon asma ɗin, saboda yara sun fi saurin kamuwa da ciwon asma akan manya, saboda yadda ake bayyanar da su, ake exposing ɗinsu, inda suke jikinsu bai yi ƙwari ba, a garkuwar jikinsu ba ta da ƙwari. Za ga aka bayyanar da su da sanyi ko iska ko kuma duk irin waɗannan abubuwan na ƙura wanda suke jawo ɗaukewar numfashi da shauransu. To da haka ita kuɓewa tana taimakawa wajen buɗe ƙofofin numfashin kuma ta hana su su toshe, kuma sannan ya zama cewa iska tana kaiwa da kawowa ko da yaushe. Da haka yana da matuƙar muhimmanci ga yara ƙanana idan ana ba su ita kuɓewa suna amfani da ita. A banda wannan, sannan kuma tana da wani tasiri da garkuwa ga irin waɗanda suke da irin ciwon nan na ƙashi, wanda za ga ƙashin mutum yana motsewa, ba wahala ga mutum ya karye. Ana cewa da wannan shi ciwon wani osteoporosis, shi wannan ciwon na ƙashi. To don haka ita kuɓewa tana da rigakafi ce ga wanda suke kamuwa da irin wannan ciwon na ƙashi, Da haka ba zai in suna amfani da kuɓewa za ta ba wa ƙashin lafiya, kuma sannan ta inganta ginuwar ƙashi a jikin ɗan adam. Sannan ga waɗanda suke fama da irin ciwon siga haka, suna amfani da kuɓewa. Idan aka samu kuɓewar haka aka yayyanka ta haka, sai a samu tumbler kamar waɗanda ba aka yayyanka ta, a yayyanka ta sala-sala kamar yadda take a haka ɗin nan, sai a samu kof haka mai ruwa sai a zuba ta a ciki. Idan aka zuba ta a ciki sai a mai da murfin a rufe. Ko da daddare ne zuwa da safe, mutum ya tashi da safe zai ga ta yi kauri, ruwan ya yi kauri ga baki ɗaya. Ba sai ya ci da kuɓewa ba, ya tace ya sha haka iya wannan abin da yauƙin nan ya kaurin nan. Da haka tana da tasiri sosai wajen saukar da shugan da yake cikin jikin ɗan adam. Ko da a ce mutum yana so ya gwada ma, ya gwada, sannan ya je ya test a asibiti idan a ce yana da ciwon shuga, musamman ma da waɗanda suke da ciwon shuga irin na diabetic mataki na biyu, wanda shine muke kiran shi type 2 diabetic. To tana taimakawa sosai ga wannan. Banda haka, ita kuɓewa ba ta da maiƙo. Don haka in mutum yana amfani da kuɓewa za ta taimaka sosai wajen kawar da wannan kitsen na cikin jiki wanda yake mara mahimmanci. LDL ba shi da mahimmanci a cikin jiki, shine yake haddasa ciwon zuciya da shawararkinsu da kuma irin mutuwar ɓarin jiki ɗin nan. Banda haka kuma, ga waɗanda suke da ƙiba, yin amfani da kuɓewa yana taimaka musu wajen rage ƙiba. Kamar shi kansa ƙiba da muke magana ai cuta ce, shi muke kiran shi obesity da turanci. Don haka zai sa mutum ya ragu ya daidaita irin yadda yake buƙatar ƙibarsa, tana rage ƙiba ita kuɓewar da ya danganta da irin abincin da kuma mutum yake ci banda amfani da ita shi wannan sinadarin na kuɓewa, da kuma shauran shawarwari da wanda mutum zai je za a bashi a gaya masa idan yana so yana buƙatar zai rage ƙiba ɗin. Banda haka, ita wannan kuɓewa dai da muke magana a kai tana da wani sirri guda ɗaya kamar ga fata. Tana gyara fatar mutum sosai, ga fatar shi ta yi kyau idan wanda yake amfani da ita. Sannan da farce da gashi duk tana da tasiri a wajen waɗannan halittun na cikin jikin bil'adama. Don haka kuɓewa za mu iya cewa wani sinadari ne wanda yake da matuƙar sirri. Muna amfani da shi yau da kullum ba mu san shi ba. To amma dai ga kaɗan daga cikin irin amfaninnikan da kuɓewa take mana, ga shi dai mun zayyana.
So Malam Nazir, akwai wata tambaya da nake so in maka. Ka yi magana akan kitse mai amfani da kitse mara amfani a jikin ɗan adam. To kaga masu kallon za su ɗan so kaɗan musu bayani akan bambancin wannan abubuwa. Tunda wasu suna cewa da kitsen nan shi ke ƙara ƙiba, ko wanda yana toshe hanyar tafiyar jini da sauransu daga jikin ɗan adam.
hanyar tafiyar jini
To kuma wanne ne mai amfanin, kuma ta yaya zai taimaka wa mutane game da ita kuɓewar da
A yanzu kamar maganar da muke kitse wanda yake amfani na shi kamar LDL ɗin shine wanda yake zuwa yake toshe hanyoyin zuciya da kuma hanyoyin jini da yake kaiwa ko'ina a cikin jikin mutum. Shi muke kiran shi cholesterol, wanda idan yayi yawa a cikin jinin mutum yana tattoshe inda iska za ta dinga ɗaukar dukkanin sinadarai masu muhimmanci ta kai zuwa ko'ina. Shi kuma kitse wanda yake da amfani, dole jikinmu rayuwar ba za ta yi ba da kuzari da komai sai da kitse a cikin jikinmu. To don haka shi kuma yana ba da dama wajen a ayyukanmu na yau da kullum, kuzari na yau da kullum, da kuma ya sa jikinmu ya zama ko da yaushe da yanayin zafi ko sanyin jikin ya daidaita. Shi kitsen shi yake daidaita shi, wannan wanda yake da amfani. Wannan shine abin da muke magana akan waɗannan kitsen guda biyu.
To kamar kullum mukan yi maka tambayoyi game da yadda za a yi amfani da ita. Kaga wani dai ba zai saka kuɓewa ya ta ci ba, tunda kamar ana cewa ma wani yana ana iya yanka ta a ci a haka. To kamar kai tunda ɓangaren ka ne na kula da masu cin abincin nan da kuma wanda dai suke dai da marasa lafiya, kai kuka san irin abin da kuke ba su. To kamar shi wannan, wani hanyoyi ake bi a sarrafa ta? Tunda yawancin mutane sun san dai dafa ta ake a yi miya da ita.
Eh, gaskiya yanda za a iya sa ta a sa a grater a kankare ta a miya da ita. Wasu ba sa son su ga 'ya'yan, to idan aka yi haka ba za ka ga 'ya'yan ba, za a iya miya da ita a ci ta haka. Wasu kuma za su yanka ta a haka inda take ɗin nan, za su yi miya da ita. Wasu kuma za su yanka ta a haka, su samu albasa su yanka, su samu carrot su yanka, da shauran irin su peas, sai su sa soya. Wasu kuma su dan dafa shi a duka gabaki ɗaya, sa kayan ɗanɗano daidai gwargwadon irin abin da suke buƙata su yi amfani da shi, Su ci haka, shi ma aka ci haka yana daɗi. Sannan kuma ana yayyanka ta kamar yadda na faɗa dai ɗazu, ana yayyanka ta ko ta fi haka girma, wacce za a yayyanka a zuba a cikin kofi, a rufe kofin da ruwa, da safe a sha, saboda ga masu ciwon suga yana taimakawa sosai. Wannan su ne kaɗan daga cikin irin hanyoyin da ake yin amfani da ita wannan ɗan itace mai muhimmanci, ita kuɓewa ɗin.
Kamar yadda na maka tambaya a ɗazu, tana da iya kamar limit ake cewa kenan da Hausa, kamar tana da ƙa'ida na yadda mutum zai amfani da ita?
Eh, ai
Ka san kuma kana faɗa mana a cikin wannan shirin cewa wani abun ma amfani da shi da yawa yana haifar da wani abu.
Eh, wannan abin da ka faɗa haka ne, gaskiya ne. Kasan kullum idan kana amfani da irin waɗannan 'ya'yan itaciyar, ba wai zuwa za ka sa guda ɗaya a gaba ka dawwama kana amfani da shi ba. Kusan kowanne yana da amfani. Wannan za ga kuma suna da kamanceceniya ta irin abubuwan da suke bayarwa tsakanin kowanne, za ga akwai kamanceceniya da yawa. Da haka ka sa abu ɗaya a gaba ka dirfafa kana amfani da shi zai iya haddasa maka da wani illa. Ya kamata duk abin da mutum zai amfani da shi, za ka iya amfani da ita sau ɗaya a rana, ko ma a sati ne ka yi amfani da ita sau biyu ya ishe ka, ba sai kana amfani da ita kullum kullum kana amfani da ita ba. Saboda wasu ba su da lafiyar ciki, wani ya amfani da ita da yawa za ta iya saka masa ciki ta sa shi zawayi da shauransu irin waɗannan abubuwa. Don haka amfani da ita ya kamata mutum ya daidaita daidai iya inda ya ga cewa ya kamata ya amfani da ita ɗin. Ka yi amfani da ita sau biyu a sati ma ya biya buƙata, za ta baka duk abin da kake buƙata a cikin jikinka wanda zai taimaka maka a wajen ginuwar jiki da kuma kariya daga cututtuka da kuma maganin duk abin da ka sa a gaba za ka yi. To kusan dai magana na amfani da ita kuɓewa, kamar yadda Malam Tijjani ya magana, yanayin amfani da ita da yawa, gaskiya ne yanayin amfani da ita da yawa zai iya kawo matsala ga cikin mutum, ya ɓata masa ciki ko ya dinga yin zawo. Ya kamata to duk abin da mutum zai amfani da shi a irin waɗannan kayan lambu ko kayan itaciya, ita musamman ma abin da muke magana akan ta ita kuɓewa, mutum ya daidaita yadda zai amfani da ita. Saboda me? Saboda kada ta ɓata masa ciki sosai. Kuma ya danganta kowa da irin halittarsa, akwai wanda in ya ci abu kaza yana ɓata masa ciki, wani kuma baya. In ka san kana daga cikin yanayin mutanen da idan ka ci kuɓewa tana ɓata maka ciki, to sai ka san irin cin da za ka yi mata, kada ka ci inda za ta zo ta ɓata maka ciki, kuma ka daidaita yanayin yadda za ka ci. To akwai a cikin abubuwan da muka yi magana ɗazu na dangane da amfanin kuɓewa, akwai abu ɗaya wanda kusan in ce yana da matuƙar muhimmanci, na mance ban faɗe shi ba, shine ko da yaushe muna magana akan ciwon daji, ciwon daji. Kuma muka ce su cin 'ya'yan itaciya da irin waɗannan kayan lambun suna da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam da kuma inganta lafiyarsa da kuma su ƙara masa garkuwar jiki na lafiya, ya zama ba zai dinga saurin kamuwa daga cututtuka ba. Don haka to haka zalika shi kansa shi ma ciwon daji ɗin nan, kusan abin da zan iya ce muku, rigakafi dai ya fi magani. Ya kamata mutum ya yi rigakafin abu kafin abin ya zo ya same shi a ce kuma ya zo ina yin jinya. To cin irin wannan abubuwan suna ƙoƙari, suna da wasu sinadarai da ake kiransu antioxidant, waɗanda suke bin cikin jini, duka abubuwan cells da wanda suka mutu, ƙwayoyin halitta waɗanda suka mutu, wanda in suka taru suna iya taruwa a waje ɗaya su zama mutum hanji ko a ciwon daji ko na cikin hanji ko kuma ciwon daji wanda yake na mama da sauransu. To cin irin wannan misali kamar kuɓewa ɗin nan tana fitar da wannan sinadarin antioxidant ɗin wanda yake zuwa yake tsatsame waɗannan ƙwayoyin halitta ɗin nan marasa amfani a cikin jini, ta mai da su abin da yake da amfani, wasu kuma mu kasayar ko fitsarar da su. To wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da za yi muku magana akan kuɓewa a wannan satin.
Masu kallon mu, kun ji dai bayani da Malam Naziru yake ta mana akan wannan 'yar itace ko kuma 'yar lambu, wato kuɓewa, da na san da yawa daga cikin ku sun ji daɗin wannan bayanan da yake. To kamar kullum yadda muka saba, Malam Naziru, za ka gaya mana kuma hanyoyin da za a bi na wannan kamar ajiye ta da kula da ita, da kuma yadda kuma mutum ma ya kamata ma ya kula da lafiyarsa ta wajen amfani da ita.
To ita ajiyar ta dai kusan ko da yaushe abu ne mai sauƙi, kuma in ce kuma da wahala a wani ɓangaren. Saboda na farko dai ita ba ta son zafi. In ka ajiye ta a wajen da yake da zafi za ta iya lalacewa idan ta samu sama da kwana 2 a cikin wajen da yake da zafi. Banda kuma wannan, za ka iya ajiye ta a wajen da yake da ɗan sanyi haka.
To wannan za ka iya ajiye ta kamar a cikin abin sanyaya abu, kamar wanda muke kira fridge haka. In ka sa ta a nan za ka iya ajiye ta har tsawon sati ɗaya ma idan tana haka. Sannan idan an yanka ta ko kuma an kankare ta da irin abin kankare abinci ɗin nan aka tara ta, za ka iya sa ta a cikin wajen da yake sa ƙanƙara ko freezer haka, ka ajiye ta a nan a cikin wannan sanyin. Za ka iya amfani da ita ko da bayan kwana ɗaya, kwana biyu ne haka. Kuma sannan wani abu da za mu kula da shi ko da yaushe, ka ga inda take a haka ɗin nan, haka muke zuwa muke tsinko ta. Kuma yawanci kayan lambun nan muna samun ƙwari da suke mana illa da kuma shauran tsutsotsi a haka. Don haka za ga ko da yaushe muna fesa, idan kayan lambu sun fito ana fesa maganin ƙwari da shawararkin su. Don haka duk sanda za a yi amfani da ita ya kamata a wanke ta yadda ya kamata kafin a yi amfani da ita, don tsafta tana da matuƙar muhimmanci. Kuma inda za a ajiye ta a tabbatar wajen yana da tsafta. Kai kanka da za ka yi amfani da ita, za ki sarrafa ta uwar gida ko kai da za ka sarrafa, ya kamata kai ma ka tabbatar da tsaftar jikinka, ka tsaftace jikinka yadda ya kamata. To wannan shine dai tsokacin da ya kamata mu yi, don tsaftar nan tana da matuƙar muhimmanci. Muna magana abincin mu maganin mu, kada kuma ya zo ya zama abincin mu guban mu, saboda mu muka ɗauki guban muka sa da kanmu a cikin cikin mu, ba shi ɗan itacen ne izo da guban ba, mu ne muka ɗauko guba a tare da mu muka sa a cikin mu.
A gurguje, akwai wani bayani da kai ɗazu nake son in da mu baya kafin a rufe shirin, da kai magana cewa wanda yake da cutar ciwon siga zai iya saka ta a cikin kofi ta kwana ya sha wannan ruwan. To kamar wannan kwanan da za ta yi, in ta wuce wani kwanan ba ta lalace ba, ko kuma akwai iya ka'idar lokutan da ake amfani da ita?
Gaskiya za ta lalace, saboda ko idan ka sa ɗin ma wasu za ga sun sa ma in suka samu irin roba ta ruwa haka, suka cika ruwan haka, za su zizzira ta a cikin robar ruwa. To amma a gaskiya idan dai ba a waje ka ajiye irin kamar cikin firij ba, a waje mai sanyi haka, to gaskiya za ta lalace kuma za ta iya gurɓata maka cikinka, saboda ƙwayoyin bacteria suna son ita wannan abin wanda suke gurɓata ciki. Don haka su kuma idan ko ƙaƙa suka ji zafi, to za su ci gaba da hayayyafa ne kuma sannan su lalata mutum ciki.
Kana dai nufin cewa dai tana da ɗan lokaci kaɗan da za ka yi amfani da ita. Duk sanda kake son kai wannan amfanin sai ka yi a wannan Sai ka
Sai ka yayyanka a wannan lokacin, sai ka yi amfani da ita, ba sai lallai ma ka bata ta kwana ba. Idan ma da safe ne zuwa wajen wani lokaci dai za ka iya yi sai ka yi ka sha. Amma abin da sa ko da shi za ka ji magani muna cewa a yi amfani da shi da safe, saboda lokacin dukkanin halittun jikin mutum suna zaune, idan mutum kuma lokacin mutum bai fara wani aikace-aikace ba. Lokacin da ka fara aikace-aikacenka, su kuma wannan maganin da ka sha zai fara tasiri, zai bi jikinka ko ina yadda ya kamata.
Masu kallon mu, kun ji bayani da Malam Naziru Sharifai ya mana akan kuɓewa, wanda na san na tabbatar kowa ya ji daɗi kuma ya gamsu da wannan bayanin, kuma zai ƙara wa mutane wani abu wanda za su kula da ka yadda suke cin abinci kuma da suke sarrafa shi, kamar yadda wannan shirin mai suna Abincin Mu Maganin Mu yake kawo muku. To a gurguje Malam Naziru, ba wani bayani da zaka ƙare wa mutane akan wannan kuɓewa, ko kuma ka iya abin da ya kamata kenan?
Eh to bayanin dai da muke zan ƙare dai ni dai ba zai wuce akan tsafta ba, kusan ko da yaushe shi nake magana. Duk sanda za mu dai amfani da irin waɗannan kayan abincin dai mu dinga kula da tsaftar jiki da tsaftar muhalli da kuma shi kansa tsaftar abin da za mu sa a cikin namu shi ɗan itacen. To wannan dai shine abin da nake kira ga mutane a kullum, mu dinga kula da tsafta ɗin nan, tana da matuƙar muhimmanci a rayuwa.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Abincin Mu Maganin Mu. Sai Allah ya kai mu wani satin inda za ku ga gama ɗauke da wani sabon kayan abincin wanda muke amfani da shi, ko kuma ɗan itace ne, ko wani wani abu ne da muke ci wanda yake ƙara mana lafiya wanda ba mu sani, wanda shi Malam Naziru shi ke mana bayani akan yadda amfanin wannan abin yake ga jikinmu, kuma da yadda za mu sarrafa shi da kuma yadda za mu ci shi, har da yadda ma za mu ajiye shi saboda wajen lalacewa da shauransu. Masu kallon mu, suna na Tijjani Shehu Yahaya, an nake dasa aya a cikin wannan shirin saboda lokaci ya halinsa, sai Allah ya kai mu sati.